Idan aka ce ni'imar Ubangiji, ba wai kaɗai ana nufin ka samu wani abin duniya ba, ka samu dukiya ko ka samu ‘'ya'ya ko ka samu mulki ko ɗaukaka. Ba wannan kaɗai ce ni'ima ba. Na'am, waɗannan suna daga cikin ni'imomin Allah. Amma halittarka kai karan kanka, halittarka daga babu aka yi ka, sannan Allah subhanahu wataala ya hore maka waɗannan gaɓoɓi, ya baka lafiya, kake ji, ka gani, ka yi tunani. Waɗannan ni'imomi ne manya-manya waɗanda ya kamata ko ya wajaba a kanka ka gode wa Allah saboda su. Ni'imar ji da gani da hankali ta fi dukkan wata ni'ima ma da za ka rasa wadda kai kake zaton ita ce ni'imar. Ni'imar gani da ji da hankali ya fi ni'imar dukiya. Tun ya rasa jinsa ko ya rasa hankalinsa ya fi zama musiba akan ya rasa dukiya. Waɗannan abubuwa duk kuɗinka ba za ka iya mallaka wa kanka ba. Saboda haka kana ji kana gani, idan Allah subhanahu wataala ya ƙwace ganinka, duk abin da ka mallaka ba za ka iya dawo da kanka ido ba. Haka nan in ya ƙwace jinka, haka nan in ya ƙwace wa mutum hankalinsa. Ashe ko da ya rasa wani abu na duniya, ya riƙa tuna cewa akwai wasu ni'imomi manya-manya tare da shi wanda ya wajaba ya gode wa Allah a kansu. Saboda haka babu wani bawa na Allah subhanahu wata'ala a bayan ƙasa wanda ni'imar Ubangiji subhanahu wata'ala bata baibaye shi ta ko'ina ba. Saboda haka babu wani wanda wajabcin godiya ga Allah bai hau kansa ba. Allah ya raba bayansa gida biyu: akwai waɗanda suke gode masa, akwai waɗanda suke butulce masa.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.